Jama'a masu kallon ƙayatattun shirye-shiryen gidan talabijin ɗin Tozali, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin Taskirar Zamani. Shirin Taskirar Zamani shi ne da muke faɗakar da al'umma, mu ilmantar da ku, sannan mu nishaɗantar da ku kan al'amuran da suka shafi rayuwa na yau da kullum. A cikin shirin mukan kawo ɓangaren tattaunawa da muke tattauna akan wato batutuwa na musamman da suka shafi rayuwar al'umma. Sannan mukan kawo muku ɓangaren kiwon lafiya da kusan mu ɗauko muku wasu abubuwan da suka shafi muhallinmu. A cikin shirin duk da haka muka ɗauko muku wasu daga cikin batutuwan da ya shafi siyasa. Da ƙarshe a cikin shirin muka ɗauko muku muhimman batutuwa game da ƙasashen Afirka. Sunana Khadija Yakubu Ajiya. Za mu tattauna ne akan harkar da ya shafi wato muhimmancin samun ilimin ɗiya mace fiye da wato matakin firamare, wasu irin tasiri za ta iya bada al'umma idan ta samu wato karatu fiye da matakin firamare. Kuma ina tare da Dr. Hadiza Nuhu. Dr. Hadiza Nuhu OON dai an haife ta ne a shekara ta 1965 a Kofar Mata a Kano. Ta kammala makarantar firamare a Shahuci, ta kuma kammala makarantar sakandare a kwalejin mata da ke na Dalla da ke Kano a shekara ta 1981. Tana shekara 19 ta kammala Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo, inda ta karanta botany, wato sashen 'ya'yan itatuwa kenan ko? Haka kuma Dr. Hadiza ta fito ɗaliba mafi ƙwazo a tsakanin takwarorinta a wannan lokacin. Ta samu aikin farkonta a Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo a matsayin graduate assistant a sashen pharmaceutical sciences, inda ta yi digiri na biyu, ta kuma ɗaura da PhD, wato digiri digiri kenan, inda ta kai har matsayin associate professor. Haka zalika Dr. Hadiza Nuhu a shekara ta 2007 ta ƙirƙiro da wata nau'in anti-malaria da aka yi rajista ɗinta da hukumar NAFDAC da ake kira da ita HERB, wato HERB 24. A shekara ta 2007 ta karɓi karramawa ta musamman ta Order of the Niger daga hannun tsohon shugaban ƙasar Najeriya, marigayi Umaru Musa Yar'adua. Yanzu dai ta yi ritaya bayan ta yi aiki na tsawon shekaru 30 da koyarwa a Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo. Sannan tana da kamfani na kanta da suka ƙware wajen sarrafa magunguna na gargajiya da kuma sashi na musamman da ake koya mutane yadda za su yi amfani da maganin gargajiya yadda ya dace. Wa'innan dai kaɗan ne daga cikin abubuwan da muka sani game da Hajiya Hadiza Nuhu, ko in ce Dr. Hadiza Nuhu, ko mu ce Associate Professor Hadiza Nuhu. Hajiya, barka da shigowa cikin shirin.
Barka ka dai takwara.
Masu kallon mu, kun dai ji matakai matakai ɗaya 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 har dai tsawon abubuwan da Hajiya Hadiza, ko ce Associate Professor Hadiza, ta kai a tsawon rayuwanta. Za ta mana bayani dangane da irin tasirin da waɗannan, wato wannan karatun da ta yi wa rayuwanta a matsayinta na ɗiya mace kuma 'yar arewa. Hajiya, bari mu zo gare ki.
To, bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Zan ɗan yi gyara ne akan gabatarwa da kika yi, wato ba Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo ba. Can ne dai na yi first degree, amma a Jami'ar Ahmadu Bello University.
Okay, Ahmadu Bello University.
Na zauna a Department of Pharmacognosy and Drug Development, inda na yi ritaya don kaina a shekarar 2018. Amma na zanna a can har shekara 30 na koyarwa a ABU kenan. To shi ne gyara. Kuma kamar yadda kika gabatar, haƙiƙa wato duk abin da ba a koya maka yadda za ka yi shi ba, ba za ka iya don kanka. Abin da nake nufi, duk abin da ake so mutum ya cimma, dole sai an saka shi akan tarbiyyar yadda zai san shi. Wato shi ilimi shine shimfiɗa wanda yake in babu shi ba abin da zai yiwu. Saboda haka wannan ɗaya ne ga ko mace ko namiji. Saboda haka idan muna son al'ummar mu ta ci gaba kamar yadda duk duniya ta ɗauki wannan makamin, shine babban makamin da zai sa al'ummar mu ta ci gaba. Kuma mu mai da shi bai ɗaya ko a mace ko a namiji. A Kamar yadda muka sani ma, addinin Musulunci, abin da aka fara cewa, abin da aka fara saukar wa Manzo sallallahu alaihi wasallam shine iqra, kai karatu. Ba a saukar mishi an ce ya sallah ko ya wani ibada ko ya wani abu ba. A'a, abin da Allah subhanahu wata'ala ya fara saukar wa manzon mu sallallahu alaihi wasallam shine aka ce iqra, kai karatu. Saboda haka wannan karatun shine haske, shine makamin yadda zaka san yadda rayuwa take. Duk abin da kake so ka yi a rayuwarka, sai ka san yadda za ka yi shi, yana da tartib ɗin yadda ya kamata ka yi. Saboda haka shi ilimin nan da ake ta yawan faɗa abu ne wanda yake zai yiwu ba a ci gaba, ba zai yiwu a rayuwa mai kyau ba sai da shi, ba zai yiwu a ci gaba ba sai da shi. Saboda haka musamman ga 'ya mace wanda ita ce shimfiɗar al'umma. Saboda haka in muna son al'ummar mu ta ci gaba, dole sai mun saka ilimin mata ya zama shine babba. Dan ni na sha faɗa ma cewa gwamnatin mu inda gaske take yi akan mata. Dan muna ta ganin programs akan mata, na girl child, na education, na women. Babban abin da za ta yi mana ga sabuwar gwamnati na shi ta mai da ilimin mata kyauta. A kowane mataki, daga primary school zuwa secondary zuwa university, a maida a ce mata karatunsu, in ba za ta iya na bai ɗaya ba, to a ce karatun mata ya zama kyauta. Wannan shi zai nuna musan cewa lalle a gwamnati da gaske take akan al'amarin mata. Saboda haka wannan gaskiya shine shimfiɗa, ilimi ɗin wanda yake in babu shi ba yadda za a yi wata mace ta ci gaba a karan kanta ko kuma al'umman ma ta samu ci gaba.
Na'am. To Hajiya, kin ga ganin yadda masu kallon mu suke ganin ki a cikin ɗakin shirye-shiryen mu, ko muka ɗauki wannan maudu'in, za su so su ji shin ai kina wannan batun ne saboda irin tasiri ko amfani da ita ilimin ta yi wa rayuwarki. Shin wasu irin tasiri ne ilimin na yi wa rayuwarki da zai zama abun koyi, abun sha'awa ga waɗanda suke kallon ku, wanda suke tasowa suna tunanin su ma a ce su ɗaura daga inda suka tsaya?
Haka ne. Kamar yadda kika sani dai, yanzu kin yi bayani da kika gabatar da ni cewa ina da kamfani na Herbal Point. To wannan kamfani, kamar yadda kika sani, ni na yi karatu ne a pharmacy kuma a ABU. To wato kin ga an bani ilimin yadda zan sarrafa itace da yadda zan yi amfani da shi. To ana nan ina department ɗin, sai na lura cewa al'umman mu suna da matsala na magunguna. Sai na yi amfani da wannan ce to ai ya kamata maimakon mu yi ta faman shigo da magunguna daga ƙasashen waje, ya kamata in amfani ni ma da ilimin da aka bani. Ni ma in yi ƙoƙari in ga tunda an ce da itacen Najeriya, da itacen China, da itacen India, da itacen kowane ƙasa itatuwa ne wanda suke da tasiri akan lafiya. To sai kuma na lura na ga to ai mu namu itatuwan ba mu amfani da su, kullum magungunan mu shigowa ake da su. To wannan ilimin da aka bani shine na yi amfani da shi, na zo na buɗe kamfani na na Herbal Point. Na ce to ni ma bari in gwada ma duniya cewa itatuwan nan namu na Najeriya suna aiki. To shine na fito da magungunan da muke da su yanzu a Herbal Point. To kin ga tasiri ɗaya kenan. Na biyu kuma, a ilimin da na samu aka bani ɗin, na gane makamar rayuwa. Sannan kuma ya tasiri yadda zan gudanar da rayuwata. Sannan na koyar a Jami'ar Ahmadu Bello University har wajen tsawon shekara 30. Wanda yake a wannan koyarwar da na yi, na yi graduating mutane wanda suke da digiri na farko, da masu masters, da masu PhD, duk sun yi aiki a ƙarƙashina, su kuma sun ƙware akan ɓangarori da yawa iri-iri. Wanda su ma yanzu suna can kuma suna yi, wasu ma suna ƙasashen waje kuma duk ɗalibai na ne, wasu ma professors ne, duk ɗalibai na ne. To kin gani ya zama cewa ilimin da aka bani ya yi min amfani, wanda yake ya amfani ne a karan kaina, wanda ni yanzu kaina ni ma a yara na ma yadda na haifa ma ta yi PhD. Tana koyar, tana yin aiki a Cambridge University a United Kingdom. Saboda haka kin gani alhamdulillah ya zama cewa ilimin da na samu ya yi amfani, ya amfane ni, ya amfani al'umma, kuma har gashi yana ci gaba, an kafa kamfani wanda ina fatan zai ɗore har nan gaba.
Insha Allah.
So saboda haka muna son mutane ba kurin wai su yi karatu ɗin ba, ya zama cewa karatun nasu yana da tasiri ga al'umma. Shi ne abin da kin ga kika fara tambaya na magana cewa ya mutum zai ɗore akan wani abu. Saboda akwai wanda yake ga sun je sun yi karatu ɗin, amma illa su fatan su shine karatun kurin su riƙa yi karɓar albashi Suna yana biyan buƙatar kansu. Wannan bai yi ba. Karatunka ba kullum ya amfane ka ba, a'a, ya amfani al'umma, saboda mu rayuwarmu ana son kai rayuwa ne wanda yake ta amfani al'umma. Khairun nasi yanfa'un nasu. Mafi alherin ɗan adam shine wanda yake amfanar wasu mutane. Saboda haka muna kira ga mata su fito su yi ilimi, su fito kuma su yi amfani da ilimin da suka samu, ya zama cewa yana amfani a gare su, yana amfani a cikin gidansu, yana amfani ga iyalinsu da 'yan uwansu da kuma al'umma gaba ɗaya. Abin da nake kiran mata ke.
Haka. To Hajiya, kin san mafi akasari za ka ga cewa mu mata da yawa suna ja da baya idan ya zo kan maganar ilimi, saboda maganar aure da kuma haifan yara. Za su ce ai ina za su je ilimi, su yi digiri na ɗaya, digiri na biyu, har PhD da sauransu, bayan kuma gashi ga zaman aure, ga kuma haifan yara. Za mu so mu ji yadda kika bi, saboda a labarin da muka ji ko ɗan a shimfiɗi da kika bani na karanta, na fahimci cewa kina da yara ɗaiɗai har 11, kuma dukka kin haɗa, kuma kin kai wannan matsayin da kike da shi, kin karatu har wannan matakin. Shin wasu irin dabaru kika yi amfani da su? Ta yaya ya zo miki da sauƙi har kika kammala?
To alhamdulillah, gaskiya wannan tambaya ana yawan yi min wannan tambaya. Kamar yadda kika ce, yara na 11, kuma na yi wannan karatun, kuma ga ina da wannan kamfani. A gaskiya abun yana da wahala, amma abun kuma yana yiwuwa. Kafin mace ta samu wannan, sai ta samu wasu abubuwa wanda yake suna da tarin yawa. Na farko dai, ita mace ya kamata ya zama tana da focus. Abin da nake nufi, idan baki da alƙibla, baki da ajanda, ba za ki iya samun wannan natijar ba. Abin da nake nufi shine dole matanmu ya zama cewa sun saka ma kansu ajanda a rayuwarsu.
Abin da suke son su a ci, su cimma buri.
Ƙwarai da gaske. Matanmu da yara kiga ba su da ajanda. Ƙwarai. Mutum zai je ya yi karatu, kamar yadda nake fatansa shine kurin da ya samu ɗan kuɗin da zai ci abinci. To mun wuce wannan. Wannan goal ɗin dabba ne. Shin tana son ta ci abinci? A'a, ɗan adam ya kamata a ce yana da higher goal a rayuwarsa. Yana da higher goal, ya zama cewa ya samu duniya kuma ya samu lahira. Yawwa, ba kullum wai goal ɗinka. Saboda haka idan mace tana son ya zama cewa ta samu wannan natijar, abu na farko sai ta zama tana da fikira da tunani wanda ya wuce normal. Ta zama tana da goal ɗinta, agenda. Me kike so ki cimmawa? Me ya agenda ɗinki? Mata da yayin kika tambaye su, za ki ga cewa agenda ɗinsu kullum mu samu kuɗi ko mu samu wani jin daɗi. A'a, sai ya zama in kina da wannan agenda ɗin, to za ki ma kanki layi da tartib ɗin wani mataki zan bi in cimma goal ɗina. To goal ɗin nan naki ko zai zo da challenge da yawa. Kin ga wasu matan suna samun matsala daga mazajensu. Saboda haka a wannan matakin ina kira ga mata cewa maza cewa ilimin mata da aikinsu da gudunmawarsu ba zai yiwu ba sai maza sun jajirce. Ni kamar kin ga a kaina, alhamdulillahi, Allah ya sa na auri wanda yake goyon baya na 100%. Mun yi gwagwarmaya na al'amarin 'ya'ya kuma bai ƙosa ba. 'Ya'yana 11. Na yi a ƙarƙashinsa, na aure shi ina da first degree. A wajensa ne digirin na yi masters, na zo na yi PhD, na kafa kamfanin Herbal Queen, duk abin da nake da gudunmawarsa. Saboda haka ina fata kuma ina addu'a da a ce maza ma za a samu maza, al'umman maza wanda za su riƙa wa matanmu wannan rakiyar. Rakiya ce ta alheri. Ka gina mace ta zama wani abu, ba kurin wai a ce kai ka aure ta ba, wallahi ka yi ma al'umma babban gudunmawa. To kin ga wannan kenan. Saboda haka ke ma mace in zaki aure, ki san wanda zaki aura. Wanda zan aura zai raka ni a tafiya ta ta ajandan nan da kika yi ta farko. Zai yarda cewa in sami ingantaccen rayuwa, in samu ingantaccen ilimi, ko kurin irin yadda ake baragazar shirme ta soyayya irin ta 'yan mata yanzu.
Shi yake so.
Yawwa. Idan an gama, in an tafi gida, shi kenan, ke da shi kuma dai babu daɗi. A'a, mace ta san wanda za ta aura. Mace ta san tana da ajanda. Mace ta san cewa rayuwarta alƙiblarta guda biyu ce.
Ba kurin wai duniya ta saka a gaba ba, a'a, har da lahira. Saboda haka duk abin da kike yi ya zama cewa kina bin wani tsari wanda kika yi ma kanki, kuma kina fatan cewa wannan tsarin zai kai ki ga natija. Ba za ki biye wasu abubuwa da kike gani ba. Kin ga yanzu matanmu sun yi wani ri me ri ɗin a samu kuɗi, a tafi a yi ta anko, ana ta biki, ana ta rawa. A'a, matanmu su dawo daga wannan ajanda ɗin, su zo su yi ma kansu tsarin yadda za su gyara gidajensu, 'ya'yansu su yi tarbiyya, 'ya'yansu su ilimi mai kyau. Ko ba gaskiya ba? Su kansu su shiga makaranta ko a kusa da gidansu ne. Kullum mace tana son, so nake mace ta san cewa idan ta wayi gari yau, to ta tabbatar cewa in Allah ya kai mu gobe sai ta fi haka. Kada ki yadda gari ya waye miki da yau da gobe ya zame miki ɗaya.
kina nan yadda
Saboda haka in kina da wannan shimfiɗar, ya zama cewa aure ba zai zame miki wani block ba. Aure ƙari ne mu a gare mu ai. Ƙari ne sosai. Saboda haka in kika auri wanda ya dace, ya zama cewa ke ma kina ƙoƙari, na san akwai matsaloli da yawa. Akwai abin da ke kina iya yi, akwai abin da kuma ina kira ga gwamnati ita za ta yi wa mata. Shine gwamnati ta fito da tsarin ilimi kamar ta ba mata ilimi kyauta. Na biyu, ta ma mata tsarin ilimin da zai kare mutuncinsu. Iyaye da yawa suna jin tsoron su kai 'ya'yansu makaranta saboda yadda setting ɗin secondary school ɗinmu da university yake. Akwai ɓata gari, akwai wanda suke so su ɓata tarbiyyar 'ya'yanmu. Ya kamata a duba mutuncin mace, a kare mata mutuncinta, ta yi karatunta cikin mutunci, ta fito a matsayin 'ya mace ta kirki wacce za ta iya ba da gudunmawarta ga al'umma. To wannan abubuwan gaskiya in aka da kaɗan daga cikin abubuwan da in aka same su, za mu samu ci gaba. In ana ta faɗin ci gaba zai yiwu ba in ba a samu wannan shimfiɗar ba. Ilimin, wani irin ilimi ake nufi? Wani irin ilimi ake nufi? A zo mu tsara wani irin ilimi ake so mace ta samu. A ilimin da za ta kintsa kanta, da za ta zama ta gari, ta zama uwa ta gari, ta zama mata ta gari a wajen mijinta. To wannan ilimin shi muke so. Amma ba kurin wai mu ta bin tsarin yadda aka kawo mana daga wasu ƙasashe wanda yake bai zo ɗaya da addinin mu ba, bai zo ɗaya da
al'adar mu ba.
Na'am. To gaskiya wannan abubuwan ne sun taimaka min, kuma alhamdulillahi da har yanzu na san in aka ba mutane shawara akan wannan suka bi, zai musu amfani insha Allah.
To Hajiya, a taƙaice dai kina mana bayani cewa haihuwa bai hana ki cimma burinki ba kenan a rayuwa.
Na'am, ƙwarai.
Masha Allah.
Alhamdulillah, kamar yadda nace 11 na haifa.
Gaskiya.
Kuma har ga wata can tana aiki ma a Cambridge University, kuma ta gama PhD ma a Ingila ɗin.
A Cambridge. To masha Allah. To an samu ci gaba kenan.
Na'am.
Kuma an samu wato tasiri babba.
Na'am.
Saboda na tabbata har idan baki da wannan ilimin, ashe ba za ta samu wannan alƙiblar ba da za ta yi karatu har ta kai wannan matsayin. To yana da muhimmanci a ce kuwa matanmu mu san muhimmancin ilimi, don shi za mu nuna 'ya'yanmu su ma su ɗauka. Haka ne. To Hajiya, za mu so mu ji kuma daga ɓangaren ke, shin kin fuskanci wasu matsaloli?
Na'am.
Kuma matsalolin nan, shin ta yaya kika kuɓuta daga su, kika jajirce har kika cimma burinki?
Na'am. Ina faɗa ba wai don wani abu ba, amma dai alhamdulillahi, a gani na dai farko tarbiyyar da iyayenmu suka bamu ta addinin Musulunci ita ce babban gudunmawar da muka samu. Saboda tun farko ne da na tashi a gidanmu an nuna mana cewa shi ilimi is for service. Mahaifina malami ne. Kuma ko da yaushe gaskiya ba abin da yake sai hidimar jama'a. Kuma yana nuna mana cewa ilimin nan in muka same shi, shi abu ne na bauta. Abu ne na ka bauta ma, in ka same shi, shi wai amana ne a hannunka. In aka ce ka yi ilimin medicine, to amana ne ka yi wa mutane amfani da ɓangaren medicine. In aka ce ka samu nursing, aka ce ka sami engineer, duk ilimin da Allah ya baka, to trust ne. Ka riƙe shi ka yi wa mutane amfani tsakani da Allah, iya gaskiyarka. Saboda haka a gaskiya daga cikin ƙalubalen da wasu suke samu shine tun daga gida ba su samu wannan hasken da fikirar ba. So ina kira ga mata, idan suna tarbiyyar 'ya'yansu, a cire wa 'ya'yanmu zafin son kuɗi wanda ya zama kamar wani disease a yanzu. A riƙa nuna musu Allah, a riƙa nuna musu manzon Allah, a nuna musu makoma lahira.
An nuna musu cewa ilimin nan in suka yi, to ya zama cewa suna yin sa ne saboda su inganta al'umma, ba wai kurin wai don su zo su ci abinci ba. To kin gani, gaskiya na samu wannan, ban samu wannan ƙalubalen ba akan wannan. Sannan sai abu na biyu, karatun shi kansa gaskiya akwai ƙalubale da yawa wanda yake na lura ni ban samu ba, amma colleagues ɗina da yawa sun samu, financial issues. Wato ya zama cewa mutum baya yadda za a yi wani ya taimake shi ya samu karatu. Saboda haka masu hali da shuni ya kamata su fito su san cewa akwai ɗalibai wanda wasu suna da ƙoƙari da yawa, za su zo su zama wani abu, amma ba mai taimaka musu, saboda musamman a yanzu yadda karatunmu ya zo ya zama. Amma ni gaskiya ban samu wannan matsalar ba. Na yi karatu na tiryan tiryan kuma alhamdulillah. Sannan sai in ka zo kai aure, batun 'ya'ya, mai riƙe maka 'ya'ya ɗin nan. Musamman ni na rayu a Zaria ne, iyayena kuma suna Kano. To na samu wannan kuma na yi battling da wannan matsala ɗin. To babban abin da nake ganin zai sa mata yanzu su yi wa kansu maganin wannan shine a samu mata su rinƙa buɗe inda ake riƙe yara. Don yanzu akwai mata da yawa wanda suke child bearing age. Ba ma a garuruwan suke ba. Wallahi ba mai riƙe musu yara. Riƙewa fa iri-iri ce. A riƙe maka yaro wanda yake zaka san cewa yana ba kurin akwai safety ba, akwai maganar tarbiyya, akwai magana wato amana, wanda kai kanka in ka bar ɗanka a wurin hankalinka A kwance yake.
a kwance.
To wannan ma matsala ne, dan ina iya tuna abubuwa da yawa a yanzu da kika yi min wannan tambaya. To shi ma ya kamata wato a duba wannan, kuma gwamnati ma ta riƙa duba wannan. Sannan a wurin aiki kana samun ƙalubale. Akwai abubuwa da ya kamata ka yi wanda yake za ki ga cewar ko baka sami yi ba, ko ka yi latti, ko akwai dai matsaloli. Za ka ga cewa wallahi maza ma har sukan matsa mata a wajen aiki. Sai ka ga cewa haka kurin wani will pick on you.
Zai kafa maka tsaron
Haka kurin wani will pick on you. Saboda haka ina kira ma ga maza su riƙa duba halayen da mata suke ciki na haɗa gida da wannan, ya zama cewa a wajen aiki ɗin akwai wani policy da ya zama cewa ko ana ɗan Sassauta masu ƙwarai da gaske.
sassauta musu.
Wannan gaskiya ai saboda ai su ma ba a zaune suke, gudunmawa 'ya'yan nan da suke kula da shi 'ya'yan al'umma ne, citizens ne. Kamar da ake maganar maternity leave, paternity leave nan da ake ta faɗa. To mu a lokacin mu da ake ga cewa lokacin ma kankani ne, bai ma kai ga haka ba. Saboda haka ina ganin ya kamata a riƙa duba wannan, ya zama an sassauta, ya zama cewa in kin zo kina da matsala, to har 'yan ƙwallo ma ana ba su wanda, yes, za ki ga cewa sun tafi ma indefinitely ma, kuma su dawo kuma a yi musu afuwa. To balle mu mata da yake muna ƙara citizens ɗin ne. Wani ƙasashen ma ana ba su fiye da yadda kike tsammani, kuma a riƙa biyan su kuma da salary ɗinsu. Saboda haka ina kira a wannan gaɓar cewa a sassauta mata a wajen aiki masu child bearing age, ya zama cewa ana dai ɗan ba su wani ɗan sassauta da wani incentive yadda za su zama cewa suna samun sauƙi a cikin tafi da iyalinsu. To wannan yana daga cikin ƙalubalen da na ɗan sassamu, amma dai alhamdulillah duka kamar yadda na gaya miki, in dai ka samu partner ɗinka yana da fahimta kuma yana da taimaka maka, ya kuma gane abin da kuke kun riga kun saka ajanda da kai da shi, to za ka ga cewa abubuwan za su tafi daidai.
Haka ne.
Kuma yaran girma suke ba, as they grow, saboda haka muna kosawa. As you give birth to children, one day they will also grow up and then they will not perpetually be small.
Be small. Sai ana girma ai. Haka ne. Hajiya, kin san kaman inda kika kware na koyarwa da kuma ƙirƙiro da kika ƙirƙiro da wannan kamfani, za mu zo kan batun kamfanin ki. Amma yanzu na so mu ƙara bayanai saboda akwai mutane suna kallon mu. Akwai wata wadda yanzu da muke wannan maganar lokacin ta kafa nata alƙiblar, ta ce to yanzu na ɗau aniyar zan kafa na alƙiblar cewa kaza zan yi, to amma ta ya zan cimma burin? Harkan da ya shafi karatu, wato karatun da kika yi ya ƙunshi rubuce-rubuce da karatu da sauransu, da kuma a turanci suke cewa publications da sauransu da shafi haka. Rubuce-rubuce ne sosai da sosai da sauransu. Ta yaya za a ce mace wadda take da wannan alƙiblar cewa ita ma tana son a zama ta ƙware a irin wannan fannin da kika ƙware na karatu da sauransu, ta Ta cimma burinta na rubuce-rubuce, wanda shi ne zai iya taimaka miki wajen ƙara samun matsayi a inda kike da kuma tafiyarta da iyali. Shin da daddare kike tashi ki rubutu?
To, alhamdulillahi, dama mu academic work publications ne. Da more journals kake da shi, da more ake promoting ɗinka. Haka ne. To, wato shi karatu da rubutu, wato cewa wani abu ne wanda yake in ya zama ɗabi'a ka, shi kenan. Saboda haka ni yanzu a nan gaba abin da zan muna cewa ba mu da time, wallahi akwai time. Amma ya muke amfani da time ɗin? Kin ga yanzu time ɗin mu duk a waya yake tafiya. Ko a kwamfuta yake tafiya. Shi sa kowa sai ya ta cewa babu time. Amma idan mutum yana da wani ɗabi'a, in kamar kina tambaya na economy na time. Kuma ina gaya mutane kowa ya je ya gwada. Idan mutum zai riƙa amfani da lokacin shi na bayan asuba, baya wannan baccin na bayan asuba, to abin da zai yi achieving a rayuwar shi sai ya yi mamaki. Lokaci ne wanda ya zama ɗabi'a, wanda daga an aka yi asuba, sallar asuba, early morning ɗin nan, mutum zai koma bacci. Zai ce. To, wannan lokacin ya fi kowane lokaci albarka a rayuwarka. Ya fi kowanne awa ɗayan da zaki na bayan asuba da abubuwan da zaki ya fi awa 3 da zaki da yamma. Kuma ki je ki gwada ki gani. Abin da zaki na wannan natijarsa da kuma ƙimarsa ya fi ki awa 3 da asuba. Saboda haka ya kamata mace ta san abin da ake cewa economy of time.
Time. Na'am.
Economy of time. Kin ga alal misali, so uku ake dafa abinci a gida, a ce breakfast, lunch and dinner. Saboda me zaki so uku ɗin? Idan kika tashi dafa duk abin da za ku ci mana, in kina da fridge ki saka, ko in kina da yadda zaki ki adana, in kika zo kurin sai dai kurin ki sarrafa muku ku ci.
A ɗumama.
Kin ga wannan economy of time ne.
Haka.
Ko ba haka ba? Sannan me isa zaki ta zama kina kallon talabijin, kina kallon movies da daddare, bayan inda kin yi bacci da wuri zaki iya tashi da wuri ki abubuwa?
Da wuri.
Abin saboda haka ke ya kamata ki tsaya ki ma kanki abin nan ɗin lokutan ki, ki ga ina kike ɓata lokaci, ina za ki iya gaining ɗin time. Kuma ya zama cewa duk time ɗin ki san cewar kina amfani da shi ga wani abu da zai miki amfani. Sai wani abu ma da baki tambaye ni ba. Shine batun skills ai. Ai ba ma sai mutum ya je ya yi academic karatu irin wannan da muka yi ba. Ai babban abin da mata yanzu za su yi a yanzu shine su yi learning skill. Ai skill ya fi wa mata yanzu a wannan zamanin fiye da ma a ce su je su yi academic karatu, su yi masters, su PhD. I'm telling you, they will excel there fiye da a ce ma abin da za su iya yi da comfort ɗin gidansu.
A cikin gida kana zaune.
Ƙwarai da gaske. Za ki iya koyan abubuwa da yawa a kwamfuta ɗinki ko a wayarki ko a wasu dai kafafe wanda yake kike gani a koya miki kuma ki iya. Abin da ya shafi skills na ICT na kwamfuta ɗin nan, abin da ya shafi fashion design, abin da ya shafi catering, abin da ya shafi ƙila abin da ma yake a kusa da ke a cikin unguwarku ana buƙatar kaza ko kuma babu kaza. To ke sai ki je ki wannan ilimin saboda ki cike wannan gurbin da ya zama cewa akwai shi.
Ki ƙirƙiro shi. Haka.
Yawwa, saboda haka ba mutum ma sai ya je ya yi wani digiri ya yi abin nan. Ƙasashe da ya ga cewa mutum in ya gama secondary school ya gama karatu fa. Ƙasashe da yawa, musamman ƙasashe irin su Germany, mutum skill zai je ya koya. Ai skills ɗin nan in mutum iya da shi yana da komi, za ki ga cewa mai skills har sai ya fi graduate wanda ya digiri albashi da abin da yake ɗauka a wata. In ma muna magana kamar kuɗi.
Kuɗi ne.
Saboda haka mata yanzu ya kamata su buɗe idonsu a yadda duniya ta zama. Su ga wani abu za su iya koya da hannunsu su iya. Kuma akwai skill gaps da yawa. Akwai skill gaps, wato abubuwa da ake neman mutane wanda ake ba su isa ba. Yanzu zan baki misali, idan kina neman ki je ki hairstyle ɗinki inda baki so ki zauna ya zama cewa da mutane da yawa.
Suna kallo.
Ya zama private, ba su da yawa.
Gaskiya.
Amma ina matan namu wanda suke buƙata? Mu fa al'umma ne gaba ɗaya fa. Ina ma me yasa matan ba su fito su kafa irin wannan ba? Akwai abubuwa da yawa da ake buƙata. Za ki ga cewa ko hijab ɗin nan mutum yana so, za ki ga cewa ba wai ko ina za ki iya zuwa ki same shi ba.
Saboda haka mu duba buƙatunmu na kanmu, na al'ummarmu, mu cike waɗannan guraben na maganar abinci, na maganar kayan sakawa, na maganar IT skills, na maganar waya ɗin nan, na maganar hatta su carpentry, hatta su mechanics. Akwai mata wanda suke yi.
Sosai.
Akwai mata makanikai.
Haka ne.
Saboda haka ya kamata matanmu, ba kurin wai a ce dan kin gama secondary school kin za ki zauna a gida. A'a, ya kamata ki duka duba me za ki koya da hannayenki wanda yake zai taimaka miki kuma ya taimaka ma iyalinki da al'ummarki.
da zai taimaka miki. Haka ne. To Hajiya, za mu ɗan shiga mu ɗauki wasu saƙonni. Idan muka dawo, dama kina magana akan abin da ya kamata a ce mutum ya koya, wanda kuma a ce ma mutum ya ƙirƙiro, wanda kina ɗaya daga cikin wanda za mu iya cewa kin ƙirƙiro wani abu bayan karatun da kika yi, kin ƙara ƙirƙiro da wannan kamfanin na sarrafa wato magunguna na gargajiya. Za mu ƙara magana kan wannan batutuwa da kuma yadda hakan za ta inganta rayuwar al'umma. Masu kallon mu, za mu ɗan shiga mu ɗauki waɗannan saƙonni. Idan muka dawo za mu ɗaura daga inda muka tsaya. A kasance tare da mu. Barkamu da dawowa. Idan yanzu ake kasancewa da muna cikin shirin na Taskirar Zamani, ina tare da Associate Professor Hadiza Nuhu, muna tattauna kan harkar da ya shafi wato abubuwan da ya kamata mace ta riƙe ta inganta rayuwarta, harkar da ya shafi karatu da kuma abubuwan da ya shafi koyon aikin yi a da hannayenta. Hajiya, a bari mu kan magana wato kamfaninki da kika ƙirƙiro kika haɗa da wannan sarrafa magunguna na gargajiya wanda ya zo daidai da abin da kika karanta a jami'a. Shin me ma ya sa kika ɗauko wannan batun na ƙirƙiro da wannan kamfanin? Bari mu fara da haka.
Na'am. Kamar da nace miki, muna da ina ABU. Sai ya zama cewa akwai ɗalibai za su zo su yi digiri, su yi project. Akwai wanda za su zo su yi masters, wasu kuma su zo su yi PhD. Sai na lura cewa duk in suka gama karatun nan, za a zo su yi project, su tafi a ba su digiri, sai mu aje project ɗin nan a cikin ɗaki. Wannan kenan. Sai kuma na lura a cikin al'ummarmu gashi nan magani yana tsada.
Sosai.
Mutanenmu kuma duk maganin kuma daga ƙasashen waje ake shigowa da shi.
kawo su.
Sai na ce to yanzu mu me amfanin iliminmu da ba zai solving ɗin problem ɗinmu na society ɗinmu ba? Shin haka za mu dawwama? Kurin ‘ya'yanmu suna karatu, an ce suna karatun pharmacy, amma ba za su iya magani ko ɗaya ba? Sai dai kurin mu ce mun ba su digiri, a ce maka professor a pharmacy baka ƙirƙiro komi ba? A ce maka a ce gashi muna da medical council a ƙasar nan na Najeriya da komi, amma ba mu iya yin komi na kanmu. A whole country of millions of people. Sai na ce to ni kuwa ina son in fara ɗan wani abu duk ƙanƙantarsa, wanda zai yi me wanda zai ba da gudunmawa ga al'umma, ya zama cewa itatuwan nan namu, tun da duniya ta imani cewa suna da amfani, bari in fito da su in nuna eh suna da amfani kamar yadda kowa yake yi. Saboda haka sai na fara wani abu, sai na yi survey wani itatuwa aka fi amfani da shi a duka gidan a nan Northern Najeriya. Sai na yi survey, na gane wani itace aka, sai na gano irin su sabara, irin su habbatu sauda, irin su ararraɓi, sai na gano. To sai kuma na koma na ga to me bayanin su kuma a can a pharmacy. Sai na fara stocking ɗinsu, kuma ina ba mutane shawara yadda za su yi amfani da shi professionally. To daga nan sai abu ya bunƙasa, sai ya ɗore, ya zama cewa ba kullum muna sai da single herbs ba, saboda single herbs ɗin nan yadda ake sai da su a kasuwa, kalli fa yadda duniya ta ci gaba, amma za ki je ki sami itace kusa da kwata da gari, in kika ce za a baki magani, sai a kullo miki a wata leda mai datti. To ki duba kuma yadda duniya ta ci gaba. To sai na fara ajiye su in a professional manner. Na fara sai da shi a Herbal Point. I'm saying this with all humility cewa Herbal Point ce ta farko a nan arewa da ta fara sarrafa magani a kimiyyace. Mun ce ne na farko. Saboda haka sai muka fara stocking ɗin wannan maganin, muna sai da su. Daga nan sai wannan ya zo ce ina ciwon malaria, ina ciwon kaza. Sai na ce to bari in identifying ciwo ɗaya wanda ya yi katutu a nan Afirka, sai mu fara research da shi.
Sai na zaɓi malaria. Sai muke research da students ɗina, sai da muka shekara wajen 12. Na yi graduating, wasu sun yi masters, muka yi developing formula akan na malaria ɗin. Wasu ma sun yi masters, wasu ma har sun yi PhD. To sai muka haɗa wannan maganin na Hub 25.
25.
Wanda yake shine na farko a Najeriya, wanda yake shine yasa aka bani OON. I'm telling you this dan kin tambaye ni with all humility. Yawa, to shi sa aka bani OON lokacin 'Yar'Adua. Saboda shine maganin farko da aka yi daga wata jami'a wanda yake ya fito kuma da itatuwan mu, kuma aka yi mishi NAFDAC registration. Saboda haka kin ga wannan ya zama kaman wani abu, amma na samu ƙalubale da yawa. Saboda me? Hatta waɗanda muka yi karatun da su suna ganin wannan ta shiga wahala ne kurum. Me ya kai ki duka za ki je ki sai magungunan malaria ga su nan, me ya kai ki wannan wahala? Za ki iya competing da pharmaceutical companies Companies, za ki iya competing da su?
na ƙasashen waje?
Ni kuma gaskiya ba wai wannan ya dame ni ba, kuɗin ba ne. Ni abin da nake so shine lalle ya zama cewa ga wani abu namu ne, mu muka yi da kanmu, something sustainable, renewable and something that we did da kanmu kuma da kanmu. To wannan shine ya boosting ɗina, kuma alhamdulillah aka mishi NAFDAC registration, kuma har yanzu kuma yana in the market. Kuma mutane kuma suna siya. Saboda haka wannan abu ɗaya ne. Kuma duk ɓangaren da mutum yake ya kamata yana iya zuwa ya duba ya ga wani abu zai fito da shi sabo a ƙasanmu wanda zai zama mu muka yi shi da kanmu.
sabo
Ai ta haka za mu ci gaba. Sannan ita gwamnatinmu kuma ta riƙa dubawa ta ga ta yaya za a riƙa fito da abubuwa a ɓangare iri-iri, ba a pharmacy ba, a engineering, a biotechnology, a ɓangare da yawa, ta yaya za a riƙa samun wanda suke fito da wani abu sabo kuma a haɓaka masu wannan al'amarin, ya zo zai zama cewa sun yi training ɗin wasu, bayan hakan nan ma an samu al'umma ta ci gaba. Saboda haka wannan abubuwan na samu ƙalubale da yawa a cikin wannan, saboda wasu suna ganin ma wannan ba ta san ma abin da ma take yi. Amma ni I was determined. Ai kuma zan kashe kuɗin duk abin da zan kashe ma, I was determined in kashe duk abin da zan kashe da in zama na cimma wannan goal ɗin.
burin
To kin ji daga cikin ɗan abubuwan.
Haka ne, Hajiya. A to yanzu kaman don kin ce mana dai kun yi research ɗin kamar shekara 12 kuna kan abu kafin ma aka fito da shi, aka fito da shi.
Sai da muka fara ma sayar da shi kyauta. Tukunna muna ba mutane, muna jin bayanin su. Eh, sannan kuma a registration ɗinmu na farko an mana a 2007 ne. NAFDAC ta bamu registration na farko. Saboda haka yanzu sai renewal muke.
Ke okay. Dama na so in tambaya in ce kamar tsawon shekaru nawa kenan yake kasuwa kuma har ana samun zuwa yanzu.
Daga 2007 har
Masha Allah. To yanzu a bayan wannan maganin akwai wasu magungunan da Heartplant suke yi wanda ya shafi na kawo wato sauƙi ko kuma kan harkar da ya shafi curing wasu diseases?
Ƙwarai da gaske. Bayan nan mun yi da yawa ma. Kamar kashi biyu ne magungunan namu. Akwai wanda muke formulation muke kamar na malaria ɗin. Mai gwaji da itatuwa irin namu mu gane maganin da suke. Akwai kuma wanda muka gane itacen nan yana da matuƙar amfani, to sai mu sarrafa shi mu riƙa sai da shi yadda abin da ake cewa value addition. Kamar yanzu alal misali sabara. Itace ne wanda yake lafiyayye, ba shi da illa, kuma ana amfani da shi a gidaje, sai muka mai da shi tea bag. Alal misali habbatus sauda, sai muka yi ta a capsule. Alal misali hulba, muna da capsule ɗin shi. Alal misali ake da turmeric, shi ma mun yi shi in capsule, duk muna da shi. Bitter leaf, shuwaka, ita ma muna da ita in capsule form. To kin ga duk wannan mun yi ta ne yadda mun yi adding value to me Nigerian medicinal plants. Ba za mu riƙa sai da su yadda nan kamar da duniya bata ci gaba ba. A'a, mun ƙara musu kima yadda za mu iya exporting ɗinsu mu sai da su kuma Najeriya kuma ta samu kuɗin shiga.
ƙasashen waje,
So duk wannan products ɗinmu ne. Bayan nan muna da herbal antibiotics, muna da na BP, muna da na diabetes in capsule form. Shi na diabetes ɗin nan shi ma duk mun yi su da Nigerian medicinal plant vegetables, kuma yana lowering blood sugar. So bayan nan mun yi da yawa.
Masha Allah. Masha Allah. So da yawa zaki ga cewa masu kamfanoni irin haka, zaki ga ko wurin sarrafa su, wato factory ɗinsu yana wasu ƙasashe da sauransu. Shin akwai inda kuke sarrafa wannan abu ko dai daga wasu ƙasashen kuke sarrafa su ku kawo su Najeriya?
A'a, ni Da ina da factory ɗina yana Zaria. To bayan na je Gambia na yi 3 years. Na dawo, sai na relocate na da Abuja. So yanzu factory ɗina yana nan a Galadima.
Masha
Eh, kuma muna yin tea bags, muna yin capsule, muna yin namu, kuma muna yin na wasu. Idan kana da product kana son a mai da shi tea bag ko a mai da shi capsule, sai ka kawo mana. Sai mu yi maka shi. Mu entry into contract, sai mu riƙa maka production. Tea bag ko kuma capsule. Saboda haka these are the things we do. Har da training ma. Wanda duk yake son a yi training ɗin shi ko ƙungiya suna son a yi training ɗinsu ko kuma a ba su health talk, alal misali, ya zan yi managing diabetes ɗina, ya zan yi managing hypertension ɗina in a natural form, wasu abubuwa zan kiyaye, wanne zan amfani da shi. Duka kin ga wannan natural living ne. Duka muna ba da irin wannan shawarar, kuma fatanmu shine dai a ɗan ragowar rayuwar tamu ba da gudunmawa
Aka yi shi. Haka ne. Da kika yi wannan maganganun da ya shafi harkan wato amfani da itatuwa wajen maganta wasu matsaloli na lafiyar jiki, sai a wani tunani ya zo min, wanda in ce bayanai ne da na samu a wani tafiya da na yi China. Za ka ga cewa na zauna ne na tambayi wani dattijo ne sosai, ya kai kamar 92 years, amma in kika gan shi, Hajiya, da ƙwarinsa, lafiyarsa lau, yana hawa stairs ya sauko. Gaba ɗaya tunani ce wannan mana ce ta da shi ce wai shi wani magani yake sha, saboda mu a Najeriya idan ka kai wannan shekaru kana shan multivitamin, kana ɗaki ba fita, ba za ka ma iya hau irin wa'annan stairs case ba. Sai ce abin da yake sha illa tea, wannan herbal tea bags ɗin, wato itatuwa ne na gargajiya, su jinsu ya ce shi kaɗai suke ce dai ya zama mishi jiki, shi yake sha da sauransu. Na so in ki ɗan ƙara mana bayani tun da kin daɗe a cikin wannan fannin. Masu kallon mu za su so su shi menene mahimmancin mutum ya karkata harkar rayuwarsa, lafiyarsa zuwa ga shan magungunan da suka shafi maganin itatuwan namu na Najeriya.
Haka ne, haka ne, ƙwarai da gaske. Wato kamar yadda muka sani dai, su wa'annan mu ɗan adam dama tun daga ma biology ɗinka na secondary school za a gaya maka cewa living things consist of plants and animals.
Haka.
Haka ne?
Haka ne.
Wato ana nufin halittar mu da Allah ya halicce mu, ya yi animals, ya yi kuma plants. Which means tun daga wannan tunanin za ka gano cewa akwai wani ecological balance tsakanin mutum da environment ɗinsa. Akwai wani ecological balance tsakanin shi ɗan adam da environment ɗinsa. Saboda haka dole ne itatuwan da kuke tare da su, su ne maganinku. Kuma Allah yana da rahama, ba zai yiwu ya halicce ku a nan sannan ya zama wai maganin ku na ko maganin ka na Germany.
wani gari
Zamanin maganin ku yana nan tare da ku, amma kila ilimi bai sa kun san wannan ba. Saboda haka su itatuwa an riga an gano cewa ba maganin da ya fi na itatuwa ɗin nan amfani ga jikin ɗan adam. Saboda me? Saboda halittar su tare ne yake. Sannan kuma su in za mu duba mu ga cewa kuma su they are affordable, more affordable ma. Kuma suna tare da kai, ba sai an je an taho da su a wani wurin ba. Kuma yanzu duniya ma ta gane duka a duniya cewa shi wannan na herbal medicine ɗin duk an dawo ma ana raja'a cewa wannan maganin ya fi amfani ga ɗan adam. Saboda duk lokacin da aka ce miki na chemicals ɗin nan, bayan shekara 10 shekara sai a zo a ce ashe yana da illa, ashe baya yi, ashe yana da urinary matsala, ashe yana da kidney matsala. Amma in abu ne na abinci sai kiga cewa ya tafi tare da jikin mutum. Saboda haka shaye-shayen magunguna ɗin nan da ake ta faman yana daga cikin abubuwan da suke wato complicating health ɗin, musamman saboda su in ba ka da expertise ɗin yadda za a yi amfani da shi. Eh, shi ma wannan wani matsala ne. Ga magunguna ba mu muka yi su ba. Waɗanda suka yi su suna da bayanan da mu ba mu da shi. Amma mu sai a shigo mana da su. Sai ya zama ana ta sai mana da su kuma ba tare da mu mun san wasu sirrin abin da yake.
yadda ake maganin
Likitocin ma ba su san wani abun ba. Da mu muke yin maganin ba. Kuma ina kawo cece kuce da matsaloli da yanzu zan baki misali, vaccination ɗin nan. Aikin ga ya zama wani matsala a al'ummar mu. Saboda har yanzu ba a yarda da shi ba.
Shi ba.
Har yanzu ba a yarda, ana ganin kamar akwai wani hidden agenda.
Agenda a tattare da shi.
To amma inda mu muke yi fa. Inda mu muke yi fa, ai mun san me muke ba mutane.
Kin ga babu wani doubt a ciki.
Sosai.
Saboda haka ya kamata mu fito wannan ilimin namu na itatuwa ɗin nan, mu fito mu inganta shi. Wallahi malama, ita ilimin itatuwan da yake a Najeriya, idan da gwamnati za ta dage ta inganta shi, wallahi za a yi ta trooping medical tourism zuwa Najeriya. Saboda akwai quacks ɗin wanda kurin kuɗin mutane suke son su karɓa, suna da yawa. Amma wallahi akwai masu ilimin magani a cikin wanda yake suna da ilimi kuma sun san maganin. Inda za a keɓe su, wato cewa gwamnati ta rene su, ta ba su dukkan support da suke buƙata, za a fi fito a ƙasar nan da magungunan da wallahi za mu samu a lot of foreign exchange kamar yadda China da India suke samun foreign exchange ɗin.
gudunmawar da Sosai.
Saboda haka wannan fanni ne wanda duniya ta raja'a. Mu kuma gashi muna da advantage biyu. Muna da masana, muna da Itatuwa.
itatuwa.
Saboda haka wannan abu ne wanda yake gwamnati ta dawo, shi ma wani oil ne.
Oil
wani mai ne shi. Wani mai ne inda za a da a inganta.
Haka ne, haka ne.
Kuma sannan ya mana amfani kuma ga lafiya ɗin.
Sosai sosai.
Mu dogara kuma da kawunan.
Haka ne.
Na'am.
Kin ga dole muna maganan maganin gargajiya, dole mu yi maganan kan waɗanda suke shan maganin gargajiya ba bisa ka'ida ba, waɗanda suke zuwa kamar yadda kika yi magana, wani zai na neman maganin gargajiya zai ɗauka a cikin wasu irin wuri da bai kamata ba, babu tsafta, a ɗauka a baka, a sa maka wani gora, goran nan baka san inda aka ɗauko shi ba, duk datti da sauransu, a zuba maka, babu ka'ida yadda zaka sha shi da sauransu. Saboda mafi akasari yawancin mutane suna tsoron shan maganin gargajiya saboda ka'ida da babu a jikin shi, wa za a ce maka ka sha kwana kaza, ka sha kwanaki kaza da sauransu. Me za ki iya cewa dangane da waɗannan batutuwa?
Gaskiya shi ma wannan matsala ne sosai. Idan ana son a yi amfani da maganin gargajiya, dole sai an yi abin da ake cewa sift the chaff from the grain. Dole sai an fitar da wanda yake mai natija. Sai an tabbatar da me ake sha. Sai an tabbatar da ya za a sa shi. Sai an tabbatar da in an sha shi me zai biyo baya. Saboda haka ai amfanin wato agencies kamar su NAFDAC kenan da su Standard Organization da ƙungiyoyi da yawa da suke da iko kan lafiya shine su tace abin da yake ingantacce. Amma yanzu mun zo wata gaba. Me gabar? Ita wannan tatar da nake faɗa an kasa yinta. Saboda me? Ba political will ɗin da za a yi ta.
Haka.
In ba an samu wannan political will ɗin da support ba. Yanzu har yanzu kin san akwai reading da ake a house na maganar traditional medicine. Yawwa. To kin ga bai ma yi scaling through ba a ce a kafa mishi wani commission ko a kafa mishi wani ma'aikata. Saboda in dai yana ƙarƙashin ma'aikatar lafiya wanda yake na karatu ne, wanda shi ma wani branch ne na magani daban. To wannan su ɓangaren suna ganin ai su a gani a wajen su shine kaɗai hanyar magani. Wanda kuma duniya yanzu ba haka ba ne. Yanzu me tunanin lafiya a duniya? Complementation.
Sosai.
Abin da nake nufi complementation ne ko herbal medicine ba zai iya biya mana buƙata 100% ba. Modern medicine da muke faɗa yanzu na asibiti ba zai iya biya mana buƙata 100% ba. Aromatherapy ba zai iya yi 100% ba. Acupuncture ba zai iya yi 100% ba. Sai an yi mai, sai an yi abin da ake cewa complementation. Kowanne yana da inda ya fi ba da gudunmawa, to ya ba da gudunmawa sa. To amma me yasa likitocinmu a nan Najeriya da Federal Ministry of Health mu a nan Najeriya za su ce shi wannan hanyar maganin da ake na asibiti shi kaɗai ne To kin gani suna contradicting abin da tunanin duniya yanzu ya tafi.
mafi inganci?
Kowane ƙasa tana so ta buɗe hanyoyin kiwon lafiya na al'umma ɓangare-ɓangare. India tana encouraging Unani medicine. China tana encouraging Chinese medicine. Kin gane? To mu Afirka me yasa ba za mu yi developing herbal medicine shi ma ya ba da nashi gudunmawar a cikin kiwon lafiyar ɗan Afirka ba? Kin ga wannan colonial mentality ne.
Gaskiya da har yanzu ba mu tashi.
Colonial ban fita ba, saboda muna ganin wannan hanyar da Bature ya kawo mana ita kaɗai ce hanya, kuma wannan gurɓataccen tunani ne a tunaninmu saboda irin karatun da muka shiga cewa wai ai shi kaɗai ne, in ba shi ba babu wani. Kuma ilimi ba haka yake ba. Ilimi is wide. Dole ka accepting cewa ilimi is wide. Duk ilimin da kake da shi ka san baka san komi ba. Baka san komi ba. Saboda me? Yana da kamar kogi ne.
Kuma in ka san abu na wannan ɓangaren, ƙila kuma Allah ya ba wani fikira ta wani ɓangaren kuma ya zo da shi kuma ya amfani shi.
Haka.
Yes.
Haka ne.
Na'am.
To Hajiya, mun gode ƙwarai da kika samu damar tattaunawa. Daga ƙarshe za mu so mu ji shawarar ki ɗaya biyu dangane da harka ɗaya. Na biyu, na ɗaya shine wato yadda mata ya kamata a ce su tashi tsayin daka wajen ganin sun gina kansu, sun gina al'umma. Na biyu kuma za mu so mu ji a ɓangaren gwamnati ta wani hanya za su iya bi wajen ganin an inganta harkan da ya shafi amfani da magunguna na gargajiya da kuma ganin cewa ta samu karɓuwa a duniya baki ɗaya.
Na'am. To bismillah, ina yawan bismillah Salati ga Manzo sallallahu alaihi wasallam.
Ba komai.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na farko ina kira ga ‘yan uwana mata su la'akari da rayuwa. Mu ne yau, ba mu ne gobe ba. Rayuwarmu kuma tana farawa daga wani wuri ne ta tsaya a wani wuri. Saboda haka mu tsaya mu nutsu, mu tsara ma rayuwarmu abubuwa da zai amfane ta. Mu yi ƙoƙari mu sami ilimi mai amfani. In na ce ilimi, ba ina nufin wai kurin ilimi ka je kai digiri, kai masters, kai PhD ba. A ina nufin ka sami ilimi na ɓangare da yawa na sana'a, na yadda za ki gina kanki, ki gina 'ya'yanki da gidanki. Sannan ina wani kira ga mata. Wannan ƙila za a ce kiran tsofaffi ne, mata su riƙe aure, su zanna da mazajen su lafiya. Su yi ƙoƙari su ga cewa gidansu ya zama haske. Su yi ƙoƙari su ga cewa gidansu ya zama haske, haske na ilimi da aikin alheri da bauta ma Allah. Sannan kuma su tabbatar cewa suna yin wani abu. Kada wata mace ta zauna ba ta sana'ar komai. Kada ta zauna ba ta yin wani ilimi. Kada ta zauna ba ta da ajanda. Kada ta zauna ba ta da wani gudunmawa da take yi a cikin gidanta, ga mai gidanta, ko ga iyayenta, ko ga 'yan uwanta, ko ga al'ummarta. Wato kamar yadda na fara gaya miki, a woman should have an agenda. That agenda should revolve around herself, around her family, her children and her society. Sai na biyu, kira ga gwamnati, kamar yadda muka faɗa. Ina dai kira ga gwamnati ta ba ma mata ilimi kyauta. Ina kira ga gwamnati kuma ta sassauta a wajen ilimi, ta fito da hanyoyi na ilimi wanda yake mata za su samu sauƙi cikin rufin asiri ba tare da wato mata sun samu wani matsala na tarbiyyarsu ba. Duk wanda aka ji ya ci zarafin wata mace, a yi mashi hukunci na proper. Wannan zama ta tana da gata, ko ba gaskiya ba?
Haka.
Kuma wanda yake laifi kuma ba zai ƙara yi.
Ba zai ƙara yi ba sosai, zai zama izina.
Saboda haka gwamnati yana da kyau ta tsaya ma mace, ba kurin yadda za a tsaya a zo a yi conference kan mata a tafi a dare shi kenan ba. A saka policies proper wanda zai protecting ɗin girl child, wanda zai bata functional education. Ya zama ta sami ilimi wanda zai mata amfani, ita ma ta iya fito da gudunmawarta, ta ba da gudunmawarta. Sannan kuma kamar yadda kika ce akan ni na sana'a ɗin da nake yi na herbal, ina kira ga gwamnati cewa lalle wannan bill ɗin da yake a house a yi ƙoƙari a yi passing ɗin shi, kuma a shigo da maganin gargajiya a cikin abin da muke cewa integrative medicine. Yanzu asibitocin duniya integrative healthcare delivery system ake yi. Abin da ake nufi da wannan shine zaka je asibiti sai ka tarar da irin wannan system of medicine ɗin namu, sai kuma ki tarar da mai maganin gargajiya, shi ma an yi standardizing ɗin shi, sai ya zama kina da option.
Ko wannan ko wancan.
Wanne kike so ki je, ko wannan. Saboda haka gwamnatinmu bata ci gaba ba sai in ta fito da multi-dimensional healthcare delivery system. Ta fito da shi, kada kurin wai ka je asibiti ya zama cewa a'a, ta tsara shi, ta standardizing ɗin shi, ya zama cewa idan kika je asibiti za ki iya samun, in kina da wannan ciwon za a iya ce miki ai wannan ɓangaren zai fi treating ɗin shi, sai ki je wannan ɓangaren. Saboda haka wannan challenge ne to the new administration, wannan sabon gwamnatin da ta zo mana ta Tinubu, ya kamata ya zama cewa ta fito mana da wannan abun sabo, ta ɗauki wannan hanyar wanda Najeriya za ta ɗore kuma ta ci ribar wannan tsari.
Haka yake. Hajiya, mun gode ƙwarai da kika samu tattauna da fatan ina tabbatar da cewa masu kallon mu sun ƙaru da bayanan da kika ba da, kuma waɗanda ba su ɗauki mataki ba kan abin harkan da ya shafi rayuwarsu, musamman mata, sun ji kuma za su ɗauka. Da fatan idan muka ƙara gayyatan ki za ki zo mana ki bayyana mana ɗaya daga cikin abubuwan da kika Ci moriyarsu a duniya don a yi koyi da su. Masu kallon mu, duka-duka kuma abin da za mu iya ɗaukowa kenan a cikin wannan ɓangaren namu na tattaunawa a cikin shirin namu na Taskirar Zamani. Kun ji yadda muka tattauna da Associate Professor Hadiza Nuhu dangane da yadda ta kai wannan matsayin da kuma irin abubuwan da ta ƙirƙiro a harkar da ya shafi tsara sarrafa maganin gargajiya don inganta rayuwar al'umma baki ɗaya. Za mu je ɓangaren namu na gaba inda za mu kawo muku wato abubuwan da suka shafi kiwon lafiya. A saurari wannan rahoton. Barkamu da dawowa masu kallon mu, za kuma mu je ɓangaren namu na gaba inda za ku ji wasu daga cikin abubuwan da ke faruwa a muhallin mu. Ta haka yake masu kallon mu, za mu kuma leƙa cikin harkar da ya shafi siyasar Najeriya, ku ji kaɗan daga cikin batutuwan da suka faru a cikin wannan satin. To barkamu da dawowa masu kallon mu, sai kuma sashen namu na ƙarshe za ku ji batutuwa game da ƙasashen Afirka. Ta haka yake masu kallon mu, duka duka kuma abin da za mu iya ɗaukowa kenan a cikin shirin namu na Taskar Zamani na wannan makon, sai kuma idan Allah ya kai mako na gaba za ku ji mu kuma ɗauke da wani sabon shirin. A madadin baƙwatawa Professor Hadiza Nuhu OON, ni Khadija Yakubu Ajiya da na shirya na gabata nake cewa a huta lafiya.